Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatata.
Ko burata girama.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani a baya, idan da mutum yana ciniki na naira miliyan 1, a waɗannan watanni da suka shuɗe da ƙyar ake yin naira 300,000. Abubuwa kullum sai daɗa taɓarɓarewa suke. Mun rasa menene wannan dalilin, me ya ja mana wannan? To a dalilin haka muke so muka ga ya dace cewa a zauna a kalli waɗannan matsaloli domin mu san yadda za mu magance su a kasuwancin. Kada mu ɗauka cewa wani ne zai tsallako daga wata uwa duniya ya ce zai magance mana, mu ne da kanmu za mu gyara.
Ci gaba Alhaji haka.
Yanzu a bismillah, bismillah, bismillah. Kamar yadda nake faɗa, a yanzu za mu duba akwai matsaloli da yawa da aka rubuto mana da kuma wasu da yawa waɗanda za mu tattauna a kansu. A yanzu za mu duba dalilin da ya sa waɗannan matsaloli suka yi mana ƙatutu a kasuwancinmu. Sannan kuma za mu ba da dama a wannan gaɓar ga duk wanda yake da abin da yake nema ya tofa, wanda yake ganin shi ne makasudin waɗannan matsaloli da muke samu, sai yi magana domin a kawo gyara.
Ina da magana an ban dama.
To Alhaji Usman, bismillah.
To a gaba mu nan dai mun taso kasuwancin nan shi muka iya. Kuma mun jajirce a kai har zuwa lokacin da Allah ya kawo mu matsayin. To abin da ke faruwa, ni na san cewa akwai matsaloli da dama, akwai manya akwai ƙanana. To cikin manyan matsaloli nake son ɗauki abu ɗaya in magana a kai. Wannan abin kuma ba komai illa ba bakere da handama. Wato a kasuwanci a ce mutane su ɗauki dukiyarsu su baka ka sayar, amma ka cutar da su, ka ƙi ba su kuɗinsu. Haka zalika wanda za ka sayarwa shi ma ka cuce shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muke samun matsaloli a harkar kasuwanci. Mutane sun saba in sun juya kuɗin mutane su ɗauki kuɗi su yi tafiya ƙasashe daban-daban, su riƙa saisayen motoci suna fantamawa, na kaga yana aure-aure, wani ya sakaye da sauransu dai. Irin wannan matsalolin su ne matsalolin da gaskiya suka sa duk muka tsinci kanmu a wannan halin. Kuma idan ba mu gyara ba, ina tabbatar ku da cewa wallahi ba za mu ga daidai ba. Kullum a nan za mu dinga dawo.
Ba na neman damar kowa, tunda duk nan ba wanda ya ajiye ni, kuma kai ne ba za ka ga daidai ba. Kuma duk mutumin da izagi a kasuwa ya san da wanda yayi da kai ne. Duk bayanin da yake wannan habaici ike mun.
Ya ambaci sunanka? Ya ambaci sunanka? Me yasa kake haka ne?
Kamar ya bai ambaci sunana ba.
Bayani ne na kowa da kowa. Rigima ce kawai.
Dama kun fi son sa ai.
Na yi magana ne sai ya kalli wasu siffofinsa sun fada cikin irin magana. Shi yasa ku ya yanke hukunci.
Siffar ka dai, siffar ka dai, wallahi siffar ka dai.
Siffar ka ce. Ina.
Siffar ka ce na ce.
Ai a nan kam baka isa ba wallahi.
Kai ka isa.
Tashi kai ma. Kai shago ne zan ƙyale ka in kai mu rashin mutunci saboda kar in yi ɗiba albarka a bakin.
Dan me za a yi?
Alai Beta, me yasa kake haka ne?
Ina ruwanku?
Me yasa kake haka ne?
Ina ruwanku?
Dalla malam kai haƙuri dalla.
Har da kai dan wada.
Gbẹnu ẹ sọ́njà rẹ, kí ni tiẹ̀ ń ṣe léyìí? Kí ni ṣe ọ́? Kí ni ṣe ìwọ nìkan lọ́mọ jàmí ni? Ìwọ nìkan lọ́mọ jàmí. Pété nínú ẹ̀ka fọ́dẹ̀ tán.
Kyale shi, ƙyale shi.
Sọ ilé ìlọpọlọ báyìí.
An ci uwa kabarin yara. Yi mana shiru.
Ẹjọ́ ìpìlẹ̀ jàre wèrè ní ẹ̀.
Yi mana shiru, an ci uwa kabarin yara.
Saboda haka ni baka saka ta ya gani ƙyale ka ba.
Me ka isa kai?
Me na sanyi? Eh, kai man ka gani. In ban yi abu
In kai ka isa ka biyo ni waje.
Ne ka waje?
Ka isa eh.
Haba. Ai nan za a yi kan kana so ai. Ai kai da.
Ma ka saba zubarwa a bakin titi galan galan.
To ƙarar ka zan. Me?
Ni ban iya wannan ba.
Na saba me?
Zubarwa a bakin titi galan galan. Ni ban iya wannan ba.
Kai kuma ka saba kwasa ba?
Kai kuma oho, wannan ya rage ma.
Ka zubar ganan ganan, kai kuma ka saba iba.
Wannan da kai ta rage ba. Yawa.
Za a gani ƙararsa zan wannan.
Kara ka daɗe ba kai karatawa ba.
Alƙur'an ƙararsa zan yi. Alƙur'an ƙararsa zan yi.
Ka daɗe ba kai karatawa ba.
Sai na ƙone ma mota.
Mota yanzu zan sake siyo sabuwar ka kona wancan. Dama na san abin da ya dame ka kenan.
A ni da Allah ina so in yi magana abin da ya faru gida.
Ha?
Mr. Chairman, dan Allah ni ba haƙuri zan bayar.
Ya Allah, kowa ya san tare kuke ka tafi kawai da Allah ka bi shi. Ba ma san abin nan.
Dan Mr. Chairman, ina so in ba da haƙuri on his behalf.
Muna zaman nan fa muna kallon ka fa abin da kake gaya mana.
Kamar yaya? Ai gwanda ka bi shi kawai domin dama bakin ku a haɗe yake.
Yau bakin ku.
To ai abin da nake faɗa ba kwa ganewa.
Nan da kwazoron da kake mishi.
Ka tafi da mai da Allah ka tafi.
Ba na tafi na kin tafi. Ba magana gaskiya.
To wa
Eh shut up, eh shut up. Eh suru.
Magana gaskiya.
Ṣé orí ẹ̀ pé? Kó àtẹ̀jọ́ ní dọ̀tí.
je ka da Allah. Ka bi shi. Ka gaya mishi za mu yi maganin shi a gaban nan.
Na bi shi. Na kin gaya mar.
Jari na rawa dole sai ya dan baka kaya ka sayar. Dole ka dinga bin abubuwan da yake so.
Sunana da kai na yi.
Ha?
Akan sanki zan jura a ce mini koma kiri madubi na.
Amma dai gaskiya da kin rage wannan abun. Wallahi gaba ɗaya karatu nake, kin dame ni.
To sai ki canja guri ai in gurin bai miki ba.
To amma kuma ai ke ce kika zo kika same ni a nan, ba ni na zo na same ki ba. Kin ga ke ce za ki canja guri ba ni ba.
To ni kin ji na yi wani korafi ne? Ni hakan nan ya min.
Gaskiya dai rashin komawa ki makaranta ba ƙaramin sangarta ke ba, saboda na san duk waɗannan abubuwan da kike saboda jahilci kike yin su.
Ke makarantar taki bai ta amfana miki, ki gama karatun me zai tsina na miki?
To ai bari in gaya miki, babu wani ilimi da ba shi da amfani a duniya.
Sai dai naki ba shi da amfani.
Babu matsala, duk waɗannan abin da kike na san wata rana sai kin yi nadama.
Nadama? Ai ni ba zan yi nadama ba, saboda in aka tashi nadama har da suwa'i. Kwamma ma ni dan na yi sakandare.
Ke, kar ki sake nufin mahaifiyata da maganar izgilanci.
Kika nufi mahaifiyar wasu da izgilanci, ni ma wata rana ai uwa zan zama.
Gaskiya dai jahilci babban abu ne, ba zan biye miki ba.
Ke a hankali, gidan nan cike ke da jahilai.
Ni kike gaya wannan maganar? Ni kike gaya wannan maganar ko? Zan yi maganin ki.
Ai ni ba ni da magani, inda kika san cuta ajali haka ne.
Ok, haka kika ce? Haka kika ce? To shikenan.
Baby. To ina zuwa.
Ke, haka zaki fita babu hijabi?
A haka zan fita, a haka na ga dama, ko kuma ki zo ki kawo min hijabin sai in sa in fita da shi.
To Allah ya shirye ki.
Maƙota,